Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Marainiya kashi na 9. Bayan sun isa gurin mai unguwa suka yi godiya, sannan Abdul ya ɗauki kuɗi masu yawa ya ce a kai baba asibiti. Haka suka isa gida, ga farin ciki ga baƙin ciki. Suna fitowa a mota suka hango Safna da Kairat suna zaune a gurin da Jalal yake zama. Kairat ce ta fara miƙewa ta nufi gurin su Ummi, don haka Safna babu damar guduwa, ita ma gurin su ta nufa da miyar daddawanta a hannu tana sha da cokali. Kairat tana hango Ummi ta fara sheƙewa dariya ta ce, "Yaya kalli takalmin Ummi." Daga kanta ta yi ta kalli Jalal, daga ta ga fararen kayan shi sun yi jawur, idan nan zuru-zuru, ta ƙara fashewa da dariya tana cewa, "Anti Safna, kalle su." Safna dariya ke neman ƙwace mata, amma tsoron Ummi ya hana ta yi. Ummi ta riƙo Kairat tana faɗin, "Almura, dan ba mu je da ke ba ne da sai kin fi mu datti." Ummi ta juya za ta shiga gida, Jalal ya riƙo Safna. Kairat da ke riƙe a hannun Ummi ta ce, "Anti Safna, wallahi ki gudu, zai shafa miki datti." Ummi ta waigo ya ce, ta ce, "Jalal, me haka?" Sakin Safna ya fara jan baya, "Meye wannan kike sha? Ko fatan daddawan ne?" Banza tai da shi ya ce, "Wai har yanzu baki wuce ba ne?" Nan ma babu amsa, da haka suka isa falon. Lokacin da suka shiga sun samu Ummi tana nuna wa Kairat hoton Saudatu da ‘yarta. Kairat ta nuna ƙaramar ta ce, "Wannan wace ce?" Ummi ta ce, "Antinki ce, kin ga mamar ta ƙanwata ce." Kairat ta ce, "Ummi, yaya sunanta?" Ummi ta ce, "Na manta ban tambayi sunanta ba." Daidai nan Jalal ya shigo shi da Safna. Ummi ta ce, "Jalal, ya ma sunan yarinyar nan?" Jalal ya ce, "Au Ummi, baki tambayi sunanta ba ne daman?" Ummi kasa magana ta ta dafa kai. Jalal ya ce, "Ba komai Ummi, karki damu, suna ba matsala ba ne, kwanan nan za mu gano ta." Nisawa ta yi ta ce, "Allah ya sa haka Jalal, Allah ya yi maka albarka." Jalal ya ji daɗi sosai ya ce, "Amin Ummi." Juya ya kalli Safna sai faman shan abu take, ya ce, "Ummi, kalli abin da yarinyar nan take sha." Ummi ta ce, "Menene shi?" Jalal ya ce, "Wani abu ne baki wai fatan daddawa." Ummi ta ce, "Fatan daddawa ko dai miyar daddawa? Safna, kawo na gani." Safna ta miƙe ta nufi gurin Ummi. Ummi ta kalla ta ce, "Miyar daddawa ce? Barta ta sha, ƙila ta saba sha a ƙauyen su." Safna ta kalli Ummi ta sunyar da kai, tunda take da Ummi ba taɓa bata mata rai kamar yau ba. Ta karɓi miyar ta juya za ta tafi, Jalal ya miƙe ya karɓi miyar yana faɗin, "Ba za ki sha ba." Safna ta ce, "Ka bani miyata, ina ruwanka?" Jalal ya ce, "Akwai ruwana wallahi, ba za ki sha ba." Safna na jan Jalal, Jalal na ja Safna. Ta juya ta ga Ummi tana kallon su, da sauri ta sakar mishi ta wuce ɗaki tana kuka. Jalal zuwa ya zubar da miyar ya bi bayan Safna, yana shiga ya same ta ta fito bayi ya ce, "Wallahi kar na kuma ganin kin sha wannan abin, kin ji ko? In kuma in kin ki zan gaya wa Daɗi, bari ma na gaya wa Anti Nusaiba." Ɗaukowa yayi aljihunsa yana dannawa. Safna ta miƙe da gudu saboda wani amai da ta ji yana taso mata. Jalal na ƙoƙarin neman Anti Nusaiba ya fara jiyo ƙoƙarin aman Safna. Da sauri Jalal ya bi bayan ta, Safna ya kama ta haka ta yi ta amai, Jalal na mata sannu. Bayan ta gama da kansa ya wanke mata ya kamo ta suna ƙoƙarin fita, Kairat ta shigo ta ce, "Yaya, Ummi tana kiranka." "To," ya ce da ita, ya wuce da Safna kan gado ya kwantar da ita. Sannan ya ce, "To yanzu me zaki ci? Na san kina jin yunwa." Da sauri ta ce, "Miyata zaka bani." "Au, ba za ki bar zancen miyar ba ko? Baya baya gashi nan ya lalata miki ciki, amma ba za ki bar shanta ba." "Wallahi ni ita kawai nake so sha, dan Allah ka kawo min kayana." Jalal ya ce, "Ai na gaya miki ba za ki sha ba, na ma zubar da shi." Safna na ji ya zubar mata da shi ta fara kuka. Jalal miƙewa yana faɗin, "Abin naki babba ne," ya sa kai ya fita. Yana zuwa falo ya samu Ummi har ta yi wanka ta fito, ta ce, "Jalal, maimakon ka je ka yi wanka ka huta?" "Ummi, Safna ce wannan abun da take sha ya lalata mata ciki, sai faman amai take." "Wuce ka je ka yi wanka, ka rabu da ita, ita ta sani." Cikin mamaki Jalal ya wuce ɗakinsa yana mamakin wani irin tsana Ummi ta yi wa Safna. Yana cikin wanka ya jiyo Kairat tana yi wa Daɗi oyoyo, sauri ya ƙara dan dama ya ƙosa ya ga Daɗi ya dawo. Yana gamawa kuwa ya fito, ƙananan kaya ne a jikinsa, kayan sun amshe shi, ya kyau matuƙa. Yana shiga ya nufi Daɗi, tun daga nesa Daɗi ya ce, "Jalal, kar ka ƙaraso nan don ba za ka hau min jiki ba. Mutum sai girma yake amma shi bai sani ba." Jalal bai tsaya ba, dariya ya fara yana faɗin, "Daɗi, na fi daɗe ban ganka ba." Yana isa ya zauna dab da Daɗi, ya ɗaura kanshi a kafaɗar Daɗi ya ce, "Ina wuni Daɗi?" "Lafiya lau Jalal, ya Safna?" "Ai Daɗi mun kusa ɓatawa da Safna, ba ta jin magana ta." "Me ya faru kuma kai da Safnar takan?" "Daɗi, wai daddawa take dafawa tana ci. Nayi na yi ta bari ta ƙi ta bari." Murmushi Daɗi ya ce sannan ya ce, "Jalal, kar ka ƙara hana ta, Ka bar ta ta ci, wataƙila sha'awa take. Dadi yau fa ya lalata mata ciki, amai ta yi fatin ɗazun, yanzu ma tana can a kwance. Bayan sun fito, Safna lokacin bacci take. Gidan Hajiya suka wuce, suna isa Alhaji ya shiga yana faɗi, "Jalal, tashi yarinyar ta kwanta sosai." Jalal na taɓa Safna ta miƙe ta fito, amma jiri sai ɗiban ta yake. Jalal ya riƙe ta, haka suka shiga ciki. Wannan shine zuwan Humaira na farko gidan Hajiya, sai da kuma jikinta babu ƙwari. Falo suka same su har Anti Nusaiba suna shiga Hajiya ta ce, "Kowa ta nan kusa da ni, kawo ta nan kusa da ni ta kwanta." Anti Nusaiba ce ta dafa kan Safna ta ce, "Safna, me ya same ki? Duk kin bikin lalace sai ka ce ba amarya ba." Sai a lokacin Safna take sake kuka, "Anti, ni yunwa nake ji, kuma na sha wahala ne miya ta yaya ɗauka ya zubar min, wai ba zan sha ba." Da sauri anti ta juya ta kalli Jalal ta ce, "Me yasa ka zubar mata? Kana hauka ne?" Jalal ya ce, "Anti, kin san abin da take sha? Kin san me ta mayar da shi abincinta? Daddawa fa take dafawa ta yi ta faman sha kamar wata mahaukaciya." Dadi na daga gefe yana jin Hajiya ta ce, "Wataƙila kai ne mahaukacin, banda abinka Jalal. Da can tana ci ne? Tunda kaga tana ci ai sai ka tuhume ta, amma ba laifinka ba ne. Zaliha ce babban mai laifi." Jalal har yanzu bai gane me suke nufi ba. Hajiya ta sake cewa, "Safna, sai ki faɗa min wani abun da kike so a dafa miki." Safna kasa da murya ta ce, "Ni irin miyata nake so." Da sauri anti ta tashi ta shiga kicin. Jalal matsawa yayi kusa da Safna ya ce, "Wai ke lafiyar ki kuwa?" Bai gama rufe baki ba ya ji ta kwararo mai amai a jiki. Jalal bai damu da amon da ke jikin shi ba, ya je ya riƙe Safna. Hajiya ta miƙe ta riƙe Safna ta ce, "Jalal, je ka gyara jikinka." Jalal fita yayi a ruɗe, Alhaji ya bi shi da kallo. Jalal na fita aman ya tsaya, toilet ta wuce da ita ta haɗa mata ruwan wanka. Fitowa ta yi ta wanke kayan Safna ta shanya. Safna na fitowa Anti Nusaiba ta yi ɗaki da ita. Zanin Hajiya ta bata ta ɗaura ta haɗa mata da ƙaramin riga. Ta ce, "To mu je, ga miyar can na gama." Suna fitowa suka samu Hajiya suna ta fira da Alhaji. Jalal kuwa ya kwanta akan kujera. Babu riga a jikinsa sai faman danna waya yake. Safna ko tana shigowa ta toshe hancinta. Anti Nusaiba ta kalli Safna ta ce, "Meye kuma?" Ɗorewa kawai ta ce, "Babu komai anti, ni ɗaki zan zauna." Anti ta ce, "A'a, ki zauna a cikin mutane za ki fi jin daɗin jikinki." Haka Safna ta zauna ba don ranta ya so ba, dan ita kusa da Jalal ne ba ta son zama saboda wani irin wari yake mata. Karɓar miyar ta yi ta fara sha, daɗi sosai ya mata domin anti har hanta ta zuba mata a ciki. Dadi kuwa kallon Safna kawai yake yana murmushi. Shi kuwa Jalal gani yake bai kamata su biye mata ta yi ta sha ba. Zuwa can Safna ce, "Anti, ki cewa ya Jalal ya je waje." Anti ta ce, "Akan me zai fita?" Jalal ma tashi ya zauna yana jira ya ji me za ta ce. Sun ta ce, "Anti, wallahi wani irin wari yake min. Zai sa ni amai." Da sauri Jalal ya nufo Safna, "Ina wasa da ke ne? Dan kin raina ni zaki ce ina wari?" Alhaji ne ya dakatar da Jalal, "Kar ka taɓa yarinyar nan, ka bar ta ta ji da abin da yake damunta." "Dadi, baka ji abin da take cewa ba ne? Wani ne ke wari?" "Eh, na ji, to mu je gida gobe ka zo ka duba ta." "Dadi, to Safnan fa a nan za mu bar ta?" Alhaji ya ce, "Eh, ke Nusaiba, gobe ki tambayi mijinki, in ya bar ki zo ki kai ta asibiti." Nusaiba ta amsa. Alhaji ya juya yana faɗin, "Jalal, zo mu tafi." Jalal kuwa ya kulu iya kulwa, yana ganin Dadi ya fita ya ce, "Wallahi zaki sani, ba kin ga suna goyon bayan ki ba har kike cewa ni ina wari ko?" Yana gama faɗin haka ya fita da sauri. A hakan 'yarsu ta zauna a okay. A hanyar ta zuwa gida ne Alhaji ya ce, "Me naka na damuwa dan an ce kana wari? Ka sani ko ciki gare ta?" Jalal ya shiru can ya ce, "Dadi, cikin haihuwa?" "Eh mana, ko baka so ne?" Sai a lokacin kunya ta kama Jalal ya dukar da kai. Alhaji ya sake cewa, Da kai fa nake magana." Jalal ya ce ƙasa da murya ya ce, "Ina so mana." "Kana so amma kake ta mata faɗa?" Jalal ya sake cewa, "Dadi, ai ni ban kawo tunanin haka ba, na ɗauka kawai kwaɗayi ne." Alhaji ya dariya ya ce, "Wa ya gaya maka Jalal ɗaya?" Jalal ma dariya ya ce ya shiga tunanin yanzu in Ummi ta sani yaya za ta yi? Gaskiya bai so a ce cikin yanzu ba, ya so sai sun tare a gidansu. Sun kusa gida gaban Jalal sai faɗuwa yake har karfa Dadi ya faɗa wa Ummi, dan ya ga Dadi murna yake sosai, bakin shi yake fitowa. Jalal ya fara so kai. Alhaji ya ce, "Jalal, akwai magana kenan, gaya min me yake damunka." "Dadi, dama zan ce ne kar ka gaya wa Ummi." Tuni murmushin da ke kan fuskarsa ya gushe ya ce, "Saboda me?" Rasa abin da zai ce sai ya can ya ce, "Ina ganin kamar ba za ta so ba ne." Fada Alhaji ya fara, "Kada ka Allah ya sa ta so, abun kunya kai ne ko cikin shege ne?" Da sauri Jalal ya ce, "A'a." Bayan sun shiga gida Ummi ta tare su da murna. Jalal ya wuce ɗakinsa. Bayan wucewan Jalal, Ummi duk ta kwashe yadda aka yi zuwan su gidan Gwaggo ta gaya mai. Alhaji nisawa ya sannan ya ce, Kamata a gaya wa Baffa domin su tabbatar ta mutu, hankalinsu ya kwanta kuma su yi mata addu'ar. Ummi ta ce, Alhaji, ba zan iya tunkarar su da wannan maganar ba. Da dai a ce na samo yarinyar ne sai na je. Alhaji ya ce, ki bani hotonta na tafi da shi, ai sai na yi musu bayani. Bayan sun bar wannan zancen Alhaji ya ce, Zaliha, wai yaya kike ganin yaran nan Jalal da matarsa, suna dai zaune lafiya ko? Ummi ta taɓe baki ta ce, ni dai Alhaji a inda nake ganin su kamar ba sa zaune lafiya, shi ma da yake rawar kai na ga ba kamar da ba. Alhaji ya ce, ni kuma sai na ga kamar yarinyar ciki ne da ita. Haba dai Alhaji, wani irin ciki kuma? Alhaji ya ce, ban gane ba haba dai. Ban gane haba dai ba, sai ka ce wadda bata da miji. Da sauri Ummi ta sha kwana, a'a Alhaji, ai dama ba cewa ne bata da miji ba, ni dai ban ga alamun ciki ba ne a tattare da ita. Ai dama ba za ki gani ba saboda ba kula da ita kike ba. Da Jalal ne bai da lafiya har yake amai, ba za ki ce baki sani ba. Eh Alhaji, Jalal ya gaya min Safna tana amai, amma Alhaji ai ba lalle ba ne sai ciki ne yake sa amai ko? Alhaji ya ce, to yarinya dai tana can babu lafiya. Miƙewa ta yi ta bari miƙewa ta yi, bari na ganta. Alhaji ya ce, ai gidan Hajiya muka baro ta. Ummi ji ta yi babu daɗi. Washe gari Jalal ya fito da safe zai tafi gidan Hajiya. Ummi tana ganin shi ta ce, ina zaka je da sassafen nan bayan yau babu aiki? Ummi, zan je gidan Hajiya ne in duba Safna. Zo nan ka zauna, babu inda zaka je. Ummi, ba ta fa da lafiya ne. Eh na ji, zo ka zauna. Bayan Jalal ya zauna Ummi ta ce, wai me yake damun Safna? Jalal ya ce, ni ma ban sani ba. Ummi ta sake cewa, to waye ya ce wa Alhaji Safna tana da ciki? Gaban Jalal ne ya faɗi da sauransa ya ce, Ummi, ban sani ba. Ummi ta sake cewa, Jalal, ina fatan dai babu abin da ya shiga tsakaninka da Safna. Shiru yayi kanshi a ƙasa, gaban shi kuwa sai faman faɗuwa yake, dan gaskiya yana matuƙar jin kunyar umminsa. Kar ta ga ya ƙi jin maganar ta. Cikin fada Ummi ta ce, dan ubanka ba da kai nake magana ba. Sai a lokacin Jalal ya ce, Ummi, babu komai. Kasa ƙarasawa yayi daidai da lokacin Alhaji ya fito. Alhaji na fitowa ya ce, Jalal, kana nufin cikin da Safna take ɗauke da shi ba naka ba ne? Jalal miƙewa ya ce, nawa ne mana Daddy. Miƙewa Ummi ce ta ce, wallahi Alhaji ƙarya yake, zai dai rufa mata asiri ne, amma ba ta taɓa kwana ɗakinsa ba. Alhaji ya juya ya ce, haka ne Jalal, ka faɗa min gaskiya. Jalal ji yayi kamar ya tsaya kasa ya ce, ya nutse kasa ya ce, ya shige a yau zai ƙaryata mahaifiyar shi, kuma in yayi shiru bai yi wa Safna adalci ba. Alhaji ya sake cewa, Jalal, da kai nake magana, dama baka taɓa kwana ɗaki ɗaya da Safna ba? Ɗaukar da kai yayi, hawa yana zuba fuskar shi ya ce, mun taɓa Daddy, sau biyu. Ummi kallon Jalal ta yi cike da mamaki, bata ce komai ba illa dafa kanta da ta yi ta koma ta zauna. Alhaji kuwa ajiyan zuciya ya tare da ɗayan hamdala a zuciyar shi. Kallon Jalal yayi ya ga duk ya biya rikice, sai ka ce mara gaskiya. Alhaji ya ce, ni abin da nake son na sani shine yaya aka yi Safna ta bar ɗakin ka bayan tun da aka ɗaura auren aka kai ta ɗakin ka? Jalal ya buɗe baki zai magana, Ummi ta yi saurin ta ce, Alhaji, yarinya ce. Alhaji bai bari Ummi ta ƙarasa maganar ta ba ya ce, ba da ke nake ba, ki rufe mun baki. Jalal, ina sauraron ka. Cikin ina Jalal ya ce, ai tun ranar ta bar ɗakin. Alhaji ya ce, saboda me? Jalal ya juya ya kalli Ummi ya sake dukar da kai. Alhaji ma kallon Ummi yayi ya ce, to to to, na fahimta, je ka abinka. Da sauri Jalal ya shigo ɗakinsa dan dama ya ƙosa ya bar wajen. Yana shiga ɗakin Alhaji ya fara yi wa Ummi faɗa, Zaliha, al'amarinki ya fara bani tsoro. Dama na lura da ke take taken ki ba kya son auren Jalal da Safna. Yanzu saboda Allah Zaliha, abin da kika yi kin kyauta kenan? A kai wa yaro amarya ki je ki rabo shi da ita dan dai ki lalata musu farin cikin su. To gashi nan Allah ya nuna miki iyakarki, dan yanzu Nusaiba ta kira ni take gaya min Safna ciki gare ta. Ni abin da yake ɗaure min kai, wai me yarinyar ta miki da har kike neman ki raba su? Shiru Ummi tayi tana dafa kai idonta a rufe ta ce, Alhaji ya ce, to bari ki ji, kar ki ƙara gigin raba musu aure, dan idan har auren su ya mutu ke ma naki zai mutu. Mahaukaciyar banza, mahaukaciyar wofi. Da sauri Ummi ta buɗe idonta ta suka yi ja ta kalli Alhaji, tunda take Alhaji bai taɓa faɗa mata baƙar magana kamar na yau ba. Shi kuwa yana gama maganar yayi waje, ko sallama bai mata ba. Ummi tana son ta zubar da hawaye amma ta kasa, ashe kuka ma rahama ne. Ji ta yi duniyar nan na juya mata, tun daga nan bata ƙara sanin me ya faru ba. Jalal ne ya fito ya same ta Ummi cikin mawuyacin hali, kinkimin ta yayi ya nufi motarsa da ita. Bayan sun isa asibiti aka mata yan gwaje-gwaje, suka tabbatar wa Jalal jininta ne ya hau sosai. Sun so su kwantar da ita amma ta ƙi ta yadda, don haka suka bata magunguna suka koma gida. Jalal da kansa ya bata magani ta sha, sai da ya ga ta yi barci ya koma ɗakinsa. Ya koma ɗaki da tunani kala-kala a zuciyar shi, yana son ya je ya duba jikin Safna kuma baya son ya bar Ummi. Har dare Jalal bai fita ba sai zarya da ke ɗakin Ummi. Zuwa can ya ji da dawowan Alhaji, don haka ya shirya ya fito da nufin tafiya gidan Hajiya. Ɗakin Ummi ya fara shiga ya same ta zaune ta fito wanka, neman guri ya zauna ya ce, sannu Ummi, ya jiki? Waigowa Ummi ta ce, tashi ka fita ka bani guri, ɗan iska kawai.
Na bar wa Safna tunda ka zaɓe ta a kaina. Kai daɗi matarka, okay. Kai daɗi mata har a ce ina cikin gidan nan kuka maida ni baho. Tsugunawa yayi, "Ummi, dan Allah karki min haka. Ki yi haƙuri Ummi, gani na yi matata ce." Au, zaka ci gaba da min rashin kunyar ne? Ai gara ka nuna min ka girma sai da na gama cin kashinka da fitsarinka. Ni bazan ma baki ba, amma kar ka ƙara zuwa inda nake, ni ko ganinka bana ma sanyi. Da sauri Jalal ya miƙe ce, "Ni Ummi baki son gani na? Mene miki da zafi haka?" Kuka ne ya ƙwace masa, amma duk da haka bai bar maganar ba. Sake cewa ya, "Ummi, anya ko ke kika haife ni?" To masu saurare, Mijin Marainiya kenan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma na like mu haɗu a page na gaba.